Wanda muke karanta littafin Mukhtasaru Shu'abil Imani lil Baihaqi, ikhtisarin al-Imamu Abil Ma'ali Umar ibn Abdurrahman al-Qazwini, wanda ya rasu shekara ta 699 bayan hijira. Yau muna 19 ga watan Rabi'u nil Akhir, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 miladiya ta 2025. Wannan shine darasinmu na 18 a cikin wannan littafi mai albarka. ‘Yan uwa masu albarka, idan ana biye da mu a darasin da ya gabata, mun yi gabar imani ta 34, shine kiyaye harshe gabarin duk abin da harshe ɗin baya buƙatarsa, wanda mun yi bayani a cikin wannan kiyayewa akwai abin da haramun ne ma mutum ya faɗa. Saboda me? Saboda ya ƙunshi ba daidai ba, ko ba daidai ba a haƙƙin Allah, ko ba daidai ba a haƙƙin bayin Allah. To akwai abin da kuma ba zai amfanar da kai ba, in bai cutar da kai ba kuma ba zai amfanar da kai ba, shi ma baya daga cikin cikar hankali mutum ya faɗe shi. Akwai abin da idan ka faɗa, in baka faɗa ba za a tambaye ka ba, domin ba nauyinka ba ne, ba matsalarka ba ce. Kamar irin yadda misali yanzu da yawa aka koma, wani sai ya ce komai, duk abin da ya wuce gabansa sai ya ce wani abu a kai. Alama ce ta matsalar hankali, tunda dai garin ba naka ba ne. Abin da ya zama dole kai magana shi za ka yi magana. Shi ma abin da baka gane kansa ba bai kamata ai kai magana ba, shi ke gwada cikar hankali. To duk malam ya yi mana duk wa'annan bayanan. To a nan yanzu zai koro mana hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗanda suke tarbiyyantar da mu akan mu kiyaye harshenmu, ba don komai ba don mu rayu lafiya, mu haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala lafiya. Ya kawo hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu an, wanda ya zo cikin Sahihu Muslim. Annabi sallam ya ce: "Man yadman li ma baina lahyayhi wa ma baina fakhidhayhi adman lahu aljanna." Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi yana cikin sigaru sahaba lokacin da Annabi sallam ya rasu. Rawalahu al-jama'a, hadisansa suna cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah. Khazraji ne Ansari, babansa sahabi ne, shine Sa'ad ibn Malik ibn Tha'laba. Yana cikin waɗanda suka rasu shi babansa lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun ce Sahal ya kai shekara ta 91 bayan hijira, wasu sun ce kuma ya kai shekara ta 88 bayan hijira. Amma dai ana lissafa shi cikin abna'ul mi'a, waɗanda sai da suka yi shekara 100 suka rasu. To yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Waye zai bani lamuni akan abin da ke tsakanin ƙashinsa na saman bakinsa da na ƙasa?" Wannan socket ɗin da ya haɗa sama da ƙasa, mutum yake iya buɗe bakinsa ya rufe. To abin da ke tsakiya sai ya zama ko dai bakin ake nufi ko kuma musamman harshen ake nufi. Annabi sallam ya ce: "Waye zai min lamuni ya kiyaye min wannan abin da ke tsakani, wa ma baina fakhidai, kuma ya kiyaye min abin da ke tsakanin cinyoyinsa guda biyu?" Yana nufin al'aurarsa. Ya ce in dai ya kiyaye min waɗannan, bai sa su a inda na hana shi ba, ni kuma adman lahul janna, ni kuma zan lamunce mai zai shiga aljanna. Malamai suka ce a nan wurin manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana magana akan cewa waɗannan gaɓoɓi guda biyu suna da matuƙar haɗari ga ɗan adam, kuma galibi idan ka ga mutum a wuta, to waɗannan su suke kai shi. Ba don cewa baki da farji kaɗai su ne suke yin laifi ba, akwai batun tattaki da ƙafa take yi, akwai batun riƙewa da hannu ke yi, akwai batun ita kanta zuciya da sauransu. To sai don cewa galibi su waɗannan gaɓoɓin guda biyu sun fi kai mutum su baro sama da ragowar. Kaga idan da zaka zo kai magana akan, in ana magana taɓa mutuncin mutane, magana ce da baka ake yin ta. Wani zai yi ta yana ganin ba komai ba ce, amma wannan ita za ta kai shi ta baro. Kamar yadda Annabi sallam ya ce bawa zai faɗi wata kalma guda ɗaya, la yulqi laha balan, shi yana ganin ba komai ba ne.
Amma za ta danna shi cikin wutar jahannam 70 kharifan, tafiyar shekara 70. Yana ganin ba komai ba ne. Kamar yadda akasi kuma ya faɗi kalmar da ta faranta wa Allah, shi bai ma ɗauka tana da muhimmanci ba, amma kuma wannan sai ta janyo mai yardar Allah da harshe kawai, wanda yake ganin ba ma wani abu ba ne, ce dai ni ba wani abu ma na ce ba, to amma a wurin Allah wani abu ne. To shine a nan kenan abin da yake kazalika abin da ya shafi cin haram, mutum ya kai abin da ba halaliyarsa ba ga bakin salatinsa bisa zaɓinsa, ba da wani dalili ba, ba da wata shubha ba, ba tare da takura ba, a bisa zaɓinsa wannan ya zaɓa. Wannan kaga duk bai mai ba, bai kiyaye, bai ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lamuni ba. Kamar annabi sallam yana cewa inda za ka kula da harshenka, ba za ka faɗi komai ba sai alkhairi, ba za ka faɗi wani abu ba wanda baka sani ba, ba za ka yi irin su shaidar zir ba, ba za ka yi ƙila wa ƙala ba, ba za ka faɗa cikin mutuncin mutane ba. Daga abin da misali in ba abin da zai taimake ka ba, ko ya taimaki wani, ko ya janyo maka amfani a duniya, ko ya janyo ma amfani duniya da lahira, idan duk ba wannan ba ne, to ka kame bakin kai shiru. In ka samu wannan, ka guje wa haramun, ka guje wa faɗawa cikin mutuncin jama'a, to ni kuma zan baka lamuni, Allah zai taimake ka sanadiyar wannan kamewar, kuma za ka samu aljannar Allah. To sai kuma ya faɗi gaba ta biyu, shine farji, wanda ita ma gaba ce mai haɗari. A hadisin Imamu Ahmad, riwayar Sayyidina Usama ɗan Zaid, ya ce ma taraktu ba'di fitnatan adarru ala rijali minan nisa. Ba wata fitina da zan bari a bayana wadda ta fi cutar da maza sama da fitinar mata. Ma'ana mazaje suna zubewa a gaban wannan. Shi yasa shari'a ta yi sa abin da malamai suke kira saddu dhara'i'. Akwai wasu abubuwa aka ce kada ka yi su, saboda wato mataki ne na santsi. Idan mutum ya kuskura ya kai sawunsa nan gurin, to santsin in ya kwashe shi, to zai shigar da shi inda ba a so. Kamar misali halwa da matar da ba taka ba, keɓancewa da matar da ba taka ba, shari'a ta hana. Shari'a ta hana, saboda wannan zai bayi zuwa abu mafi muni. Kallon matar da ba taka ba, saboda wannan zai bayi zuwa abu mafi muni. Kenan a nan gurin ya ce man yadmanu li, waye zai bani lamuni? Ya yi itlaƙin lamuni, amma abin da yake nufi abin da lamunin zai haifar. Yana nufin wane ne zai kula da haƙƙin harshensa, ya kula da haƙƙin farjinsa, kada ya sake ya sarrafa su ba a cikin abin da Allah ya bashi izinin ya sarrafa ba. In dai mutum ya iya wa kansa wannan linzamin, to manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma zan masa lamuni, zan tsaya a gaban Allah, ni kuma zan sa a shigar da shi aljanna. Saboda me? Umarni ne da hani, ka yi abin da ake buƙatar ka yi. Dan a cikin lamunin harshe ɗin akwai abin da dole sai ka faɗe shi, kamar misali la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan kalimatu shahada, kamar abin da ya shafi salati, kamar abin da ya shafi istighfari, kamar abin da ya shafi tasbihi, tahmidi, tahlili. Kaga wannan duk yana cin awamir, abubuwa na alkhairi wanda za su ɗaga darajarka ga Allah, duk yana cikin lamunin izamto ka kiyaye su wurin faɗarsu. Abinda kuma zai cutar shi kuma ka kautar da su gabarin kakka faɗe su. To wannan zai bayi zuwa kai kuma ka samu me? Ka samu matsayi da daraja wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadithu Abi Shuraih al-Khuzai, da hadisin Abu Shuraih fihi aidan, wanda yake cin Sahih Muslim, da Annabi sallallahu yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Ma'ana yana cikin lawazimul imani billahi wal yawmil akhir qaulul haqq. Yana cikin hujjoji da suke tabbatar da ingancin imaninka da Allah, ingancin imaninka da ranar lahira. Za a ji kalamanka suna da daɗi, kalamanka suna da tsafta, kalamanka suna da tsarki, kalamanka suna da manufa, suna da akwai maganar da idan ka ji ta saboda hikimar da take ciki, Saboda alkhairin da take ciki, har watakila sai ka waiwayo ka kalli wanda ya faɗa. Haka na akasi, akwai maganar da ba ta da daɗi, ba irin maganganun masu mutunci ba ce. Don haka idan ka ji ta sai ka waiwaya ka ga, kai, wane ne wannan ku yake irin wannan magana? To Musulunci na farkon ya ce ka faɗa, ya zama kalamanka suna da kyau, da abin da za ka ɗorar na alkhairi ne, mai ma'ana ne, mai manufa ne, mai kyau ne, kyakkyawan fata ne, ba wannan ba baki kake wa mutane ko zagin jama'a ko kutsawa cikin mutuncinsu ko wuce gona da iri wurin yin bayanin Allah jalla wa'ala ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko faɗar abin da baka da ilimi a kai, ko shaidar zir ko waye da sauransu. Ya ce kawai ka faɗi alkhairi aw litasmut, ko kuma kai shiru. Domin idan kai shiru, ai ba za a rubuta maka komai ba ko na zunubi. To balma wanda ya kame gabarin faɗa haramun ko shaidar zir ko yin ƙarya, to ai wannan za a rubuta mai ladan ya bar abin da bai dace ba. Wanda wannan yana cikin rahmar Allah. An ce kada kai, to in ka bari kuma za a rubuta ma lada. Da aka ce ka yi kuma, abin da aka ce ka yi kuma idan ka yi shi, shi ma kuma sai a rubuta ma lada. To barin abin da aka hana ka shi ma kuma za a rubuta maka lada, ladan bari. Eh, za a rubuta maka ladan bari. الخامس والثلاثون من شعب الإيمان الأمانات وما يجب فيها من أدائها إلى أهلها، لقوله تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، وقوله تعالى: فليؤدي الذي اؤتمن أمانته، ولحديث أبي هريرة: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك، ولحديثه في الصحيحين: ثلاث من كن فيه فهو منافق، وإن صام وصلى وزعم أنه مسلم، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Yace gaba ta 35 daga cikin gaɓoɓin imani, amanoni, kulawa da amanoni da kuma abin da ya wajaba a ba da su ga ma'abotansu. To mecece amanan nan ne? Mecece amana? A shari'a amana tana da ma'ana guda biyu, ma'ana mai faɗi da kuma ma'ana keɓantacciya, gamammiyar ma'ana da kuma wato taƙaitacciyar ma'ana. Gamammiyar ma'ana shine duk abin da Allah jalla wa'ala ya yi umarni da a yi shi kuma ya yi hani ga barin kada a yi shi, al'awamiru wan nawahi kenan. Wannan amana ce. Dalili akan wannan qauluhu ta'ala: inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ard wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah jalla wa ala ya ce mun bujiro da amana ga sammai da ƙasa, sai suka ce Allah ba za mu iya ba. Malaman tafsiri suka ce wannan ana nufin taklif, shari'a, ɗaukar nauyi na biyayya, na kiyaye umarni da hani. Da aka fara bawa sammai da ƙasa, tunda su ma bayin Allah ne, sai suka ce ba za mu iya ba. Fa abaina an yahmilnaha, suka ce ba za mu iya ba. Wa ashfaqna minha, suka hankalinsa ya tashi, suka ji tsoro. Shi kuma a karambana ɗan adam ya ce a bani, ni zan iya. Mutum kenan. Wa hamalaha al-insan, ya ce Allah ni zan iya, a bani. Innahu kana zalum jahula. Allah jalla wa ala ya ce ɗan adam mai yawan zaluntar kansa ne, mai yawan wauta ne, rashin nazari akan abubuwa na ƙarshe. To kuma da ya karɓo amanar sai ta zama mai jarabawa, ya ci wani ɓangaren, ya faɗi wani ɓangaren. Wasu cikin mutane suka ci jarabawa, wasu kuma ma suka faɗi gaba ɗaya. To kaga wannan ɓangaren na amana abubuwa ne masu tarin yawa. Duk abin da kake ciki akwai amana a ciki. Auratayyarka da iyalinka akwai amana. Aikin da kake a baka albashi akwai amana. Kasuwancin da kake yi akwai amana a ciki. Duk wani abu da ka sani na rayuwarka na mu'amala yau da kullum akwai amana. Kai akan kanka akwai amana akan kan haƙƙin kanka. Tsakaninka da Ubangijinka akwai amana. Kaga wannan ita ce gamammiyar amana. Keɓantacciyar amana kuma wadda shari'a ta yi ta magana akan a kiyaye shine abin da ya shafi kulawa da haƙoƙin mutane, haƙoƙin bayin Allah. Haƙoƙin bayin Allah wanda suka danƙa maka kai a hannunka, ko kuma a'a ba danƙa maka suka yi ba, Samun dama kai ka kai gare su, to kakka tozartar da su. Wannan akanta ne kuma Allah jalla wa ala yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bih inna Allah kana sami'an basira. Mun san asali wannan ayar ta sauka ne bayan an yi fathu Makka, aka zo da makullin Ka'aba. Suwa aka ba makullin Ka'aba ma? Banu Shaiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira su, dama can su suke kula da abun nan. Ya ce gashi nan an danka muku ila yawmil qiyamah, har a tashi alqiyama, ba wanda zai ƙwace mukullin nan daga hannunku sai azzalimi. Har yanzu su suke riƙe shi. Eh, har yanzu in za a shiga sai sun kawo sun buɗe. Saboda me? Annabi Allah ya ce a bawa, inna Allah ya'murukum, Allah yana umarta ku an tu'addu al-amanati ila ahliha, ku maida amana zuwa ga ma'abotanta, ku bawa masu kaya kayansu. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, in za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi da adalci, komai ku ajiye shi a inda yake, ko da hukuncin bai muku daɗi ba. Saboda shi adalci an wajabta maka ka yi wa ɗan uwanka mumini da wanda ma ba mumini ba, ko kafiri ne ya wajaba a yi mai imani, a yi masa adalci. In ba a yi masa ba an yi zalunci, kuma Allah zai fushi. To duka amanonin guda biyu, da waccan mai faɗin da wannan takaitacciyar keɓantacciya, ba wanda zai kiyaye su sai mumini. Kuma lura da su da kiyaye su daidai gwargwado alama ce da take nuna wannan gabar ta imanin a wurin mutum tana da ƙwari. Gwargwadon yadda mutum kuma ya tozarta dukkaninsu ko ɗaya daga ciki, gwargwadon yadda imaninsa ya tozartu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa tozarta amanan zai zama alama ce ta ƙarshen zamani, ta karatowar tashin alƙiyama, alamar duniya ta zo ƙarshe. Ko hadisin Imamu Ahmad da waninsa da sanadi mai inganci, wani mutum ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaushe za a tashi alƙiyama ya Rasulullah? Sai ya ce, idza duyyat al-amanatu fantadhir as-sa'a. In aka tozartar da amana, to kume ku saurara alƙiyama. Sahabbai ba su san cin amana. Sai ya ce, kaifa ida'atuha ya Rasulullah? To ta yaya za a tozar, ta yaya ya za a ce an ba mutum amana ya ce, ta yaya za a tozartar da amana? Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza wussida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-sa'a. A wani lafazin, idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi. In aka danganta abu, aka ba da nauyi ga wanda bai cancance shi ba, aka ba da amana ga wanda ba ahalinta ba, aka ba wa kura ajiyar nama, ko me za ta yi? Sai cinyewa. Ya ce to da an ɗora mutum a inda ba mahallinsa ba ne, saboda yana da ƙafa, saboda ya san wane, saboda kaza, saboda su suka tura motar, saboda waye, to wannan alama ce ta fantaziri sa'a, to alƙiyamar ta mi. Ya ce kuma alƙiyamar ba za ta tashi ba har in an tashi ba da amanar sai an ce ku je unguwa kaza, akwai wani da muke jin labarinsa yana da amana. Ma'ana amanar za ta yi ƙaranci. Ko lokacin da muke ciki, amanar ma tozartar da ita ana ganin ba wani abu ne, ƙwarewa ce. To Allah jalla wa ala, to wannan amanonin shi yasa ya jam'anta shi ce al'amanat, kamar yadda Allah jalla wa ala ya nau'anta su. Da haka da za ka ɗauko kowane ma'aikaci a duk inda yake yin aiki, to akwai wata amana a wuyansa gwargwadon yadda ta hau wuyansa. Amanar da take kan wannan ba ita ce akan wancan ba, ba ita ce akan wancan ba, amma duka sun haɗu akan amana ce. Ya wajaba kuma a ajiye ta yadda ya kamata. In ba a yi ba to an yi ba daidai. Allah jalla wa ala, aya ta 58, wannan mun fassara ta. A aya ta 283, falyu'addi alladhi tumina amanata. Wannan ta zo fi ayati ad-dayn. Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ko cewa idan zaka ci bashi to kai me a rubuta.
Ka karɓi bashi a wurin mutane, to a rubuta duk amincin da ke tsakaninku, saboda halin rayuwa, saboda yau da gobe, saboda faddun niza', saboda a yi ƙoƙari a warware duk wata rigima. Ko tana iya yiwa ka karɓa, ya ce eh ka karɓa, amma sai ya daɗa maka me, sai ce ba kaza ka karɓa ba. Tana iya ya mance, tana iya yana sani, tana iya yiwa kai ka mance, ka ce kai ba ka iya tuna ka karɓa, amma inda rubutu lafiya lau. Ko asali ta sauka a halin tafiya, amma kuma me, sahabbai sun yi aiki da ita har a halin zaman gida, saboda al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Manufar shine a toshe ƙofar da za a samu matashin tashina. Eh, ba matsala ba ne in an yi rancen, bar yana cikin lalurar rayuwa. Sai dai masu hankali ba sa yin rance sai idan akwai matsananciyar buƙata, sai idan akwai matsananciyar buƙata. To aka ce wanda aka bashi amanar lalle ya sauke wannan amanar, ya riƙe ta, kada ya tozartar da ita, saboda mafi munin amanar da aka tozartar, in ka cire haƙƙin Allah, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, ita ce amanar da sanadiyar tozartar da ita haƙƙi ya salwanta, ko rai ya salwanta. Wannan amanar Allah baya ɗaga ƙafa a kanta. Mutum ba shi da wani sassauci, dole sai ma abota haƙƙin me sun masa abin nan, sun masa lamuni, sun ɗaga mai ƙafa. Ya ce saboda hadithin Abu Hurairata radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addil amanata ila man i'tamanak. Duk wanda ya ɗora maka wani nauyi na ka kiyaye masa wani abu, to kai iyayenka kaga ka kiyaye. Wannan umarni ne, wal amru lil wujub. Yace lalle ka kiyaye wa duk wanda ya ɗora maka wani nauyi. Ko wanda yana daga cikin mu galibi mun fassara amana da wani ya baka ajiyar kuɗi ko kaya. Wannan ɓangare ne na amanar, amma ta fi haka faɗi. Ai wanda ya baka ‘yar sama ka aura, ai amana ya baka, kakka tozarta ta. Ko haka ne? Idan gwamnati ta baka aiki, shi ma amana ne, kakka tozarta aiki. In wani ya kira ka, ka iya kaza, ya ce yi min kaza, a nawa za ka yi min kaza, kuka yi kwantaragi, wataƙila ya fito da wani ɓangare na kuɗinka ya baka, to ka yi wannan abin, ka ƙure wa kanka gudu da maleji, ka tabbata kaya abin kamar yadda me, ba wai dan wani abu, dan ka zauna lafiya. In ba kai ba kanka kaiwa. Da yawa wani yana yin ba daidai ba, yana zaton ya ci banza. Wallahi baka ci ba. Za ka tsinci wannan abin da kai a gaba, ko gobe ko jibi ko bayan shekara kaza. Wannan abin ba a ci banza ba, saboda haƙƙi ne. Tana iya yiwa ya gane ya ƙyale ka, tana iya yiwa bai ma gane ba. To kai kuma kana ganin mai dabarun tara kuɗi ne, ƙarshe ma kai ta wahala. In ka tara ma ba za su yi albarka ba. In ma ka iya yin abin da kake so ka yi da su, to dai kuma kamashin yana nan a rubuce, kuma za a tambaya. Wala takhun man khanaka, kaka kuskura ka ha'inci wanda ka yi ma ha'inci. Abokin hulɗa wanda ka fahimci yayi maka almundahana a wata gaba da kuka yi wata hulɗa, to kada kai ma in ka samu dama me kai masa, domin ka zama kha'in, shi ma ya zama kha'in. Allah kuma ya ce la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu ha'inci. Menene kha'in? Wa idza tumina khana. Ga yadda aka yi kwantaragin, an ce kaza ake so ai, kuma ka karɓa ka ce ina yadda zan yi. To daga baya ba za ka zo ka ce to ai ni ma kaza ba. Ko mun ba da misali da waɗanda za ka ji ya ce shi ai yanzu yana aikin kaza, shi ba shi da ma schedule a wurin aikin, don haka ba ma ya zuwa shekararsa kaza, kuma yana karɓar kuɗin, wai kuma yana tambaya wai ya hukuncin kuɗin. To ai kamata ka fara tambayar ya hukuncin ƙin zuwa aikin. Da zai ƙi zuwa aikin bai tambayi me hukuncin ƙin zuwa aikin, kuma ya gaban kansa ya ƙi zuwa, kuma ya karɓi kuɗin a cikinsa yake komai, kuma da imani ya ɗan motsa mai, kuma yake tambayar wai to ya za a yi. Kai ka san yadda za a yi, sai ka je ka yi abin nan. Eh, ai kafin a yi aiki ɗin ake tambaya. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah fihi wa yas'ala al-ulama wa yaqtadiya. Ko to wala takhun man khanaka. Amma wannan baya gwada cewa kuma me Ya cuce ka, karama. In ba za ka iya haƙuri ba, ya halatta karama. Ko? Ai mun ce Allah isa ma ta halatta. Amma dai ba ita ce tafi ba. Ko? Afuwar tafi. Sai dai afuwar ta manyan bayin Allah ce. In ba za ka iya haƙuri ba, sai karama. To idan karama ya cuce ka kuma ka samu damar da za ka karɓi kuɗinka, in ka karɓa wannan kai ba khiyana ba ce. Sai kai mai bayani ka ce kaza da muka yi da kai baka yi shi daidai ba. To don haka ni kuma ba zan biya ka cikakken kuɗinka ba. Ga iya abin da na ƙiyasta ka samu, shi kenan. Wali hadithihi fi sahihain, saboda hadisin Abu Huraira a cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallam ya ce thalathun man kunna fi, ɗabi'u guda uku, ai thalathu khisalin, ɗabi'u guda uku, man kunna fihi, wanda duk waɗannan ɗabi'u ɗin suka tattara a cikinsa, fa huwa munafiq, to wannan munafiki ne. In ce munafunci kashi biyu ne, annifaqul amali da annifaqul i'tiqadi. Annifaqul i'tiqadi me shi ba shi da rabo a musulunci, Allah ya kiyaye. Eh, su ne wanda Allah ya ce wa ma hum bi mu'minin. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin. Har zuciyarsu din ba da gaske suke ba, wannan ba shi da rabo. Annifaqul amali kuma yayi imani da Allah, kuma yana son Allah da manzo daidai iyawarsa, daidai gwargwado. To amma wani dalili, rauni na ɗan adamtaka, ko inda ya taso, ko sharrin abokai, ko kaza, ya sa yana wasu ta'adu ba na musulmi ba. In kai duk bayanin da zai ma, in zai ma kalami, ƙarya ce. Bai kamata mumini ya zamana aikinsa sana'arsa ƙarya ba, ko? Haka na ragowar shine ya ce in sa ya ce wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim. Koda yana azumi, koda yana sallah, koda yana cewa shi musulmi ne. Domin magana ba ita ce muhimmiya ba, aiki. Aiki shine muhimmi, wanda nan ne janibin da muke da rauni baki ɗaya. Maganganunmu masha Allah, amma aikinmu kuma sai a hankali. To shi kuma Allah ɗin ba magana yake duba ba, aikin. Aikin idan ya dace da kyakkyawar zuciya, to wannan shine abin da Allah yake alfahari da shi. Yasa mai yi baya faɗa, mai nagarta a aikace zaka ga nagartar. Ba sai ya zo ya yabi kansa ya ce ai ni na Allah ne, kasan da yake ni irin wannan ƙazantar duk ba na son su. A'a, a aikace kamata a gani, kada a ganka tare da ƙazamai ko a cikin ƙazanta. Yace idza haddatha kadhaba, in ya zance ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, in ya alƙawari ya saba, wa idza tumina khana, in aka amince masa ya ha'inci. Wannan hadisin ya gabata a baya, amma da wani lafazi daban. Kenan duk waɗannan ɗabi'un mutum ya yi ƙoƙari ya ga baya yin su. Idan kuma ya ga yanayi ya taho, dole abin ya faɗa, zai iya yin ɗaya daga ciki, to ya yi hanzari. Misali abin da ya shafi saɓa alƙawari, ya hanzari tun kafin a kai ga saɓa alƙawarin. Idan ya ga cewa amanar gashi za ta samu matsala, ya gaggawa ya hanzari ya sanar da masu amanar, ya ce to wallahi kaza ya taso, wannan kaza ɗin da aka bani na taɓa kamar na ara, amma nan da lokaci wani abu makamancin haka. Saboda wannan in aka ce wato sharrin a ce mutum ya zama munafiki, babban tashin hankalin fa shine zai iya cikawa ba imani. Shi yasa sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, babban abin da suke tsoro shine munafunci. Ka duba fa Sayyidina Hanzala, mun karanta qissarsa. Yazo ya samu Sayyidina Abubakar ya ce nafaqa Hanzala. Yace Abubakar, ina zaton fa munafunci ya samu Hanzala. Wannan Hanzala din shine ghasilul mala'ika. Da ya mutu mala'iku ne suka yi mai wanka, mala'ikun Allah ta'ala. Amma yana rayuwa yana bibiyar imaninsa, bai miƙe ƙafa ba, yana jin ba irina ba ne irinka, yana jin cewa ai mu muna tudun mun tsira, ai mun yi nisa. A'a, yana tsoron kada ya faɗa komar da Allah baya so. Sayyidina Abubakar ya ce me yasa kake tunanin kayi munafunci? Ya ce ni sai in ji kamar yanayi na yana bambanta da yanayi na ina gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ina jin yana bambanta da yanayi na idan ina tare da iyalaina da 'ya'ya. Sai in ga a can ina tuna Allah, ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan na shiga kuma hidindimin duniya, ya ce sai in ga kamar duk na mance da wancan. Sai ya ce haka kake ji? Ya ce to ai kuwa ni ma fa haka nake ji. To in ko wannan munafunci ne, to ni ma na samu matsala.
Suka rankaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallam ya ce ai ba shine munafunci. Law tadumuna ala ma antum alaihi, ya ce da za ku dawwama akan yadda kuke a gabana, la safahatkumul mala'ika, da mala'iku sun dinga ƙwanƙwasa muku gida suna miƙa muku hannu kuna gaisawa. Yace sa'atan wa sa'a, amma in an ciza a busa, a ciza a busa. Ana akwai sanda imanin ka zai tunkuɗo, to yi ƙoƙari kai aikin alkhairi. Sanda kuma ka ji ya ɗan abin nan, to ba laifi ba ne ka yi abin da me ka shiga harkokinka na yau da kullum. Wannan ba mancewa da Allah ba ne. Ai kai ɗan adam ne, jiki ne da jini da tsoka, da kana buƙatar hutu, kana buƙatar ka ɗan yi barkwanci, kana buƙatar ka yi nishaɗi ko? Duk da mu dai babu ma nishaɗi da yawa a cikin sabgoginmu ko? ‘Yan wasanni da sauransu. Duk mutum yana buƙatar ya yi a iya hudud ɗin abin da Allah bai haramta masa. Wani sai ya ɗauka ‘yar dariyar nan ma kamar ma raunin imani ne yake sa a dinga dariya ko saboda tsanani. A'a, to ai shi Annabi sallam ba haka yake. Kamar kana ƙoƙarin ka canja ɗabi'arka ne fa da Allah ya yi maka, kuma ɗabi'a ba za ta canji ba. Allah ya halicce ka duk kana buƙatar wannan abin. To shine ya ce abin da kuka yi ɗin ba munafunci ba ne. To kalli yadda suke tsoron kada su zama cikin munafukai, saboda munafiki baya cikawa da imani, sai dai in ya tuba ya jaddada wannan ɗinsa. Amma mutum ya rayuwa cikin munafunci, to zai yi mummunan ƙarshe, Allah ya kiyaye. Malam ya ce as-sadisu wa thalathuna min shu'abil iman, gaba ta 36 cikin gaɓoɓin imani, tahrimu qatlin nufusi wal jinayati alaiha, haramta kisan rai ko kuma a yi wa rayukan ta'addanci. Wanda wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci wanda shari'o'i na sammai duka littattafai da ka sani sun sauka, to ba su yi saɓani ba wurin haramta zub da jini wanda ba shi da me, ba shi da haƙƙi. Asali akan rai cewa jini an kare shi. Kai ko wanda bai yadda da Allah ba, kawai ka je ka zub da jininsa, ba ka da wannan dalilin, babu wannan dalilin. Shari'o'i duka sun ittifaƙi wurin kulla wannan ƙofar. Shi yasa suke cewa akwai tuwasu guda biyar wanda a kansa ne duk addinai suka ginu. Na tushe na farko, kiyaye rai, hibzun nafs, kiyaye rai. Abubuwa da dama da aka shar'anta don a kiyaye wannan tushen ne: kiyaye addini, kiyaye hankali, kiyaye nasaba, da kuma kiyaye mutunci. Hifzun nafsi, hifzul dini, hifzul irdi, hifzul mali, da kuma wanne? Hifzun nasab, kiyaye nasaba. Shine zaka kawo matsalolin aure da abin da ya kama da haka. Saboda idan aka kiyaye wa ɗan adam wannan, to shine zai iya samun haƙƙin rayuwa, ya zama rayuwarsa tana da manufa, tana da ma'ana. Amma in ya zamto cewa kowa ba shi da tabbas, da ka fita wanda bai maka ba zai ɗauke ka, zai zub da jininka, shi kenan kuma rayuwa an shiga cikin tararrabi. Tunda ita rayuwar ai ba ta gina kanta, sai dai wanda suka rayu ɗin su ne suke da damar da za su gina rayuwar ta yadda za su ci gajiyarta, 'yan baya ma su zo su yi amfani da ita. To an zo ana ta kashe-kashe, ba a da ma nutsuwa, tashin hankali, kaga an samu matsala. To don haka shari'a ta kulla duk ƙofar, ta kulla duk ƙofar. Baya halatta kuma wani ya buɗe wa kansa wannan ƙofar, imma ta hanyar yi wa wani ta'addanci don karɓar kayansa, imma ta hanyar yi masa ta'addanci don tunanin kai tsarinsa bai gamsar da kai ba, ko tsarin addininsa bai gamsar da kai ba. To shi yasa tsari ne mara kyau, wanda misali shi yasa malamai suke magana akan zafin kai, waɗanda suke yin zafin kai su ce su addinin mutum ma bai musu ba, don haka hukuncinsa ma kisa ne. Wannan sabga ce wadda ba za ta yi ƙarko ba, ba hanyar annabawa ba ce da mursalai da bayan Allah na ƙwarai. Hanya ce ta ta'addanci, ba ta haifar da ɗa mai ido. Shi yasa wanda ya bi ta ɗin ma ba za ta ɓulle masa ba, ba zai kai ga gaci ba, ba zai cimma muradinsa ba, saboda ba shari'a ba ce wannan, ba alkhairi ba ne, Allah bai wannan ba. Me yasa aka shar'anta qisasi? Saboda ana so ɗan adam ya rayu. Allah ya ce walakum fil qisasi haya ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Ya kuma abota hankula, in dai za ku zartar da qisasi, wane in ya kashe shi ma a kashe shi.
Ya cire haƙori, shi ma a cire mai, ya cire kunne, a cire mai. To za ku rayu, za ku rayu cikin kwanciyar hankali. Saboda wani ba wai zai bari ba ne fa dan Allah ya ce kada a yi. Mai taurin zuciya ne, amma tsoronsa kada shi ma a yi masa. To nan sai ya hana shi, to shi kenan, shi ya raya kansa, ya raya wanda bai wa ta'addanci ba, kowa sai ya rayuwarsa, ya zamto rayuwar tana da ma'ana, tana da manufa. To kaga an ce qatlun nufus, ko kashe rayuka, amma rai mafi muni da za a kashe shine ran mumini wanda bai ji ba bai gani ba, bai ci ba bai sha ba, ko a faɗa mai gidansa ko wurin sana'arsa ko yana tafiya akan hanyarsa, wataƙila mutane kaza ne yake kula da rayuwarsu, haka kawai wani ɗan iska mara amfani wanda shi ba shi da fa amfani a kan kansa, haihuwarsa asara, sai ya zo sai ya lallaɓo sai ya tare mai amfani sai ya kashe shi, kuma ya kashe banza, sai tashin zance. Wace irin rayuwa ce wannan? Wanda shine halin da muke ciki. Ɗan ƙwaya wanda bai ma san damarsa ba ga barin hagunsa, bai san inda ya dosa ba, inda za a tsare shi, kai ko me yasa kai kisan? Babu ma wani ƙwaƙƙwaran dalili. Bi ayyi dhanbin qutilat. To laifin waye? Hmm? Laifin waye? Eh? Laifin iyaye. Laifin iyaye ta yaya? Bai fi kaso 30 ba cikin 100? Na. Wato duk kidnapping ɗin da ake laifin iyaye ne. Duk ta'adin da bandit suke duk laifin iyaye ne. Na? Hukuma ce kawai. To kaga ayar dai da ta zo, aya ta 93, tana gwada cewa imani, mutum ya ce la ilaha illallah komai fajircinsa, in ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to ya samu kariya. Duk wanda ya je ya faɗa masa kuma, to wallahi za su tsaya a gaban Allah, ba zai iya ƙwatar kansa ba. Idan mutum irin Usama radiyallahu an, ana ce mai fashi laƙaninsa badaɗayin manzon Allah, hibbun nabi, saboda irin yadda Annabi sallallahu yake bala'in sansa, yake son babansa. Dan Sayyidina Zaid dan Haritha, dan gidan na Ummu Ayman Barakal Habashiyya. Amma yana gaya masa yayi bajinta a jihadi, ya kashe wani. Yace amma ya Rasulullah, wai sai da na bi shi ya ga na dirfafe shi, yace ya sallata la ilaha illallah, yace na ɗauke masa kai. Annabi sallam yace bayan ya ce la ilaha illallah ka kashe shi? Ya dinga maimaita, yace ya ce la ilaha illallah ka kashe shi? Yace to ya za ka yi da la ilaha illallah ɗin in ta cakumo ka gaban Allah, kuna tsaye yana tambaya, yana cewa ya Allah ka tambayi wannan mene masa ya kashe ni. Yace ya za ka yi da ita? Kaga fa Usama yana da shubha, domin shubha sa ya ce ya Rasulullah, duk barnan nan da yayi ta'adi fa baya so ya mutu ne, shi yasa na aika shi inda ya aika wa yancan. Yace ashaqaqta an qalbi, ka yaga zuciyarsa ne ka gani, ya akai ka san ba dan Allah ya faɗe ta ba. To ina ga wanda ba shi da wata shubha, kawai ɗan iska ne. Eh? Ya tare mutane, ya faɗa wa mutane, ƙauyuka duk sun tashi, wasu suna cikin sallah a masallaci. Wace irin rayuwa ce? Wallahi malam, labarin ma ka ji shi ya ishe ka tashin hankali. Ballantana a ce kuma idan kana da ‘yan uwa a wurin, ko kaza ko kaza kana da, ya za ka ji wannan abin? Labarin kawai a gaya maka a ce ga wasu nan suna sallah a masallaci, an zo duka an banka musu wuta, an zo duka an harbe su. Ta haihu yanzu an yanka ɗan, an yi kaza, an yi wane ne. To ya za a yi mu ga da kyau? Ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe wani mumini da ganganci, Fajaza'uhu jahannam, to hukuncinsa shine wutar jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine mai, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya tanadar mai azaba mai girma. Shi yasa Sayyidina Abdullah dan Abbas ya ce la taubata liqatil, la taubata liqatil al-amd ko lil qatil amdan. Sayyidina Abdullah dan Abbas yana cewa duk wanda ya kisa da zaɓin sa yana sani yau mutane ta'addanci, ba shi da wani sauran tuba wanda ya kisa din ko. To wanda ya sa aka yi kisan fa, shugaban da ya sakaci aka yi kisan fa, bai yi komai ba akan wanda suka yi kisan, ya bari har suka yi kisan, bayan sun yi kisan kuma abin ya bi ruwa ba a yi komai ba, shi kuma yaya? Shi yana da tuba, yana da uzuri. Wasu daga cikin malamai kuma suke ganin, su suna ganin kamar shirka ce kawai ba za a yafe wa mutum ba. Suna ganin kamar qatlul amdi shi ma yana cikin ma duna zalik da Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Aka ce to ya za ku yi da wannan ayar? Suka ce kamar hadha jaza'uhu in jazahu, da a ce Allah zai masa hukunci da mummunan laifinsa, to wannan shine mai hukuncinsa. To amma wannan shi ma yana buƙatar wani dalilin ko? Don haka kawai abin haka yake, cewa duk wanda ya kuskura ya zub da jini, keɓantaccen jini wanda Allah ya keɓance shi ya ba shi kariya, to ya buɗe wa kansa ƙofar da ba wanda zai, shi kansa ba zai iya rufe wa kansa ba. Zai iya rufe wa kansa ba. Wali qaulihi ta'ala wala taqtulu anfusakum. Can ca aka yi wanda ya yi wa wani ta'addanci. To nan sai aka zaka ce kai kanka ɗin baka da dalilin da zaka kashe kanka. Ya ce rayuwar ta ishe shi bari ya kashe kansa. Ya ce ciwo ya tsananta bari ya kashe kansa. Ko ya ce ya ba da dama shi a kashe shi, ko a yi masa allura, ko a yi waye, ko yadda Turawa suke ko. Mumini bai san wannan ba. Mumini karɓar hukuncin Allah yake. Duk yadda rayuwa ya samu kansa a cikin rayuwa, godewa Allah yake. Da Allah ya ga dama ba zai kai haka ba, ko a yanayin da yake ciki sai ya fi wannan muni. To shi yasa baya ƙosawa da rayuwar. Ka duba fa cewa Annabi sallam cikin sahihain cewa ya kada ɗayan ku ya buraci ma ya mutu saboda wata cuta ta sauka ta same shi. Idan dole ya ƙosa da rayuwar, to ya bawa Allah zaɓi. Ya ce Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Ya ce ka bawa Allah zaɓi, ka ce ya Allah ka raya ni idan rayuwa ita tafi alkhairi, ko kuma ka kashe ni idan mutuwar ita tafi alkhairi. Amma ka kai da kanka ba a baka ‘yancinka salwantar da rayuwarka ba, to ina kuma da wane dalili kuma za ka salwantar da rayuwar waninka? Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawukanku. Inna Allaha kana bikum rahima, Allah mai tausayi ne gare ku. ولحديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه في الصحيحين. Akwai wani hadisi mai tada hankali, ban sani ba kamar mun karanta shi a baya ko a Riyadus Salihin ne. Wani ne yake ta jihadi lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya burge sahabbai, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Sai Annabi sallam ya ce ai huwa finnar, dan wuta ne. Abin ya tayarwa musu da hankali. Shine ɗaya ya bi shi, sai ya ga ashe bayan ya gama wannan an masa raunuka da yawa. Bayan ya koma gefe sai ya kasa jurewa, sai ya fito da wuka.